Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda ke zuwa muka tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun dai da muka karanto muku wasu kanun labarai da suka fito daga jaridu daban-daban a wannan safiya ta ranar Litinin. A yanzu kuwa za mu je ga zagaye na biyu, wato tattauna da bako, duk da ma dai ba bako bane a dukkanin shirye-shiryenmu, wato Dr. Babaji Babangida, wanda yake malamin jami'a ne kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Amina, barka mu da dawowa.
Barkan mu da dawowa.
To dakta, muna maka barka da shigowa cikin shirin.
Barka da
Na to alhamdulillah. To Amina, ina ganin bari mu leka cikin jaridar ki ka akalla mu kalli wasu manyan labarai guda biyu zuwa uku wanda dakta zai mana fashin baki a kai.
To dakta, bari mu fara da labarin da jaridar Daily Trust ta wallafo na cewa an ji cewa mutane suna ta cewa shugaban kasa bai da lafiya, yana cikin wani hali na rashin lafiya, inda muka ga a jaridar ta wallafo cewa ita fadar shugaban kasa ta fito ta yi bayani akan shi rashin lafiyan shugaban kasan jita-jita ne kawai. Me zaka iya cewa game da haka?
Wato dama mutane so da yawa yanzu sun zama wa kansu alkalai. So da yawa idan abubuwa suka faru, sai ka ga nan da nan an wato fidda hukunci. Amma gaskiya ni na fi zargin cewa wato da gangan ne wasu suke yada irin wayannan abubuwa. A wasu lokuta da yake yanzu akwai kafofin sadarwa wanda ba sa buƙatar a tantance su.
na zamani
Kana iya hawa kawai ka rubuta abin da kake tsammani ko ka ji labari ko kuma
Kuma abin da ranka yake so.
Ko abin da ranka yake so, duka haka tana faruwa. To kin ga kuma idan mutum yana da mabiya da yawa, sai ka ga abin an watsa shi nan da nan sai
Kowa wani ya zo shi bai dai ma iya tantance labarin ba, kawai shi ma sai ya je saka shi a shafinsa.
Yanzu kaga babban abin da ya kamata ya dama a riƙa kula shine idan ana karanta labari, sai a ji daga ina labarin ya samo asali. To wannan yana taimakawa sosai sosai wajen gane labari na jabu da labari da yake na gaskiya ne. Amma dama a daidai irin wannan lokacin za a ta samun irin waɗannan abubuwa wadda za su riƙa buga hankalin mutane. 'Yan siyasa kasan su da wato dabara su ma kala kala. Saboda haka baka iya cire tsammanin cewa akwai da gangan aka yi, sannan kuma a lokaci guda ba za ka iya wanke wadda suka yi ka nuna cewa ko babu laifi ba. Amma tun da fada shugaban kasa har ta fito ta mai da martani, ai kaga ta warware
al'amarin. To amma dakta, wani illa hakan yake tattare da irin waɗannan manya-manyan jita-jita, musamman ma a ce shugaban kasa lamba ɗaya a ce an fara jita-jita, tunda ai mun ga haka ya faru a lokacin tsohon shugaban kasa marigayi Muhammadu Buhari, wanda hatta ma wato a bayanai, wato bayanan da zai karanta ma Najeriya ko kuma duniya, mun ga a lokacin kafin ma a zo ga karanta shi, labarin ya riga ya fita shafukan sada zumunta. Shin ba a gani irin waɗannan akwai wadda su ma ɓata gari ne daga cikin fadar shugaban ƙasan wanda suke ba wasu bayanan sirri daga cikin gidan?
Eh, ana samun wannan. Wato kasan shi labari muhimmanci ne da shi sosai sosai. Komi kankanta shi yana shiga hannun wani, zai sarrafa shi ya mai da shi wani abu wanda zai iya kaiwa ga wato idda zai iya watsuwa cikin mutane. Sai ga akwai mutum ɗaya yana da mabiya miliyan. To idan ka duba miliyan suka ba wa rabin miliyan, wannan rabin miliyan, sai ga nan da nan abu ya watsu cikin ɗan kankanin lokaci.
a cikin kankanin
Illa shi dai shine ana shayar da mutane labarin da zai ɗaga musu hankali ko kuma ya kwantarwa da wasu hankali wanda bai kamata su ce suna cin kwanciyar hankali a lokaci ba. Ko ta ina ka duba, in ya ɗaga wasu hankali laifi ne, in ya kwantarwa da wasu hankali wanda bai kamata ce suna cin kwanciyar hankali ba, shi ma kuskure ne. Don kaga yan adawa jin daɗi za su yi a ce shugaban ƙasar ma bai da lafiya, a samu abin surutu, a samu abin magana, a ce ai dama ya tsufa, an ce waye waye, irin wannan maganganun. To kaga an yi misleading ɗinsu su ma. Su kuma wanda aka tayar da hankali, in abu labarin ba gaskiya bane, kaga su ma ba a kyauta musu ba.
Ba a kyauta musu ba. To akwai matakan da za a iya biya ɗauka domin daƙile irin waɗannan labaran ƙarya a shafukan sada zumunta? Domin a jaridu kan baka fiye samun waɗannan labarai ba, tunda akwai hukumomin da suke kula da su.
Haka ne. Wato a gaskiya mataki za a iya ɗauka yanzu yana da wahala. An yi a ɗauki matakai Musamman saboda wannan hanyoyi na sada zumunta, yanar gizo-gizo ɗin nan, kowa kana kwance a kan gadonka a cikin ɗakin ka can ƙuryarka, sai ka rubuta duk abin da kake so ka rubuta, kuma cikin seconds, split of seconds ma zai iya watsuwa a duniya. Saboda haka kawai sai dai a ta wayarwa da mutane kai su riƙa gane ya ake gane labarin bogi da na gaskiya. Wannan shine kawai. Kuma labarin da zai tada hankali, saboda labari an sha samun cewa yaƙin duniya ɗaya da na biyu duk daga labari aka tada su. Labari shi ke kwantar da hankali, shi ke tada hankali, shi ke wayar da kan mutane, shi ke labari gaba ɗaya a wannan zamanin shi ke tafiyar da wannan duniyar. Saboda haka yana da muhimmanci.
Wannan haka yake. A Dakta, baya ga wannan labarin na fadar shugaban kasa da ita Amina ta karanto daga jin Daily Trust, ina jin ta ɗauko wannan. A bari mu dora majalisar kasa, inda idan muka je muka majalisar kasa muka kalli ina wannan majalisa ta 10 ɗin nan, akwai zarge-zarge da yawan gaske da cewa ta zama 'yar amshin shata, lura da cewar 'yan ƙasa suna korafe-korafe na cewar ga abubuwan da ya kamata a magance musu, kamar misali tsadar rayuwa, yunwa, wasu abubuwa dai wanda baka jin ma'ana ita majalisar ba ta takawa ita wato majalisar zattaswa birki. Ma'ana duk wani kudurori da ya zo in dai daga fadar shugaban kasa ne, to kawai ungo karɓi ne kawai za a yi da dai makamantansu. Binciken jaridar ta Leadership ta nuna cewar akwai kusan wato tsofaffin gwamnoni kusan mutum 10 a ita majalisar dattijai, sannan kuma da yawa ma wasu basu ma fiye halartar manyan tarukan zauren majalisar ba, sai dai kawai sun fiye ba da ƙananan wasu kudurori ne wadda ba su taka kara sun karya ba. Akwai wanda suka ma tun da aka shiga majalisar nan har zuwa yanzu ba ji ɗuriyar su ba, ba su ko numfasa ba su ba, sai da hango su kila suna shari'ar bacci ko kuma suna dumama benci. Shin gidan kalli wannan majalisa ta 10, me za ka yi ci akai?
A ina ban manta ba, majalisa ta takwas wadda Bukola Saraki shugabance ta, in aka duba yadda aka yi shi Bukola Saraki zama shugaban majalisar, an yi hikima, an yi dabara, ba zaɓe aka yi ba, yan PDP ne ma suka zaɓe shi, dan APC ne. A lokacin an yi ma dabara ne, 'yan majalisar ba sa nan, sun tafi bila, kafin su dawo aka yi maza maza aka yi zaɓen, aka naɗa shi, aka rantsar da shi zama shugaba. Wannan ka gani cewa wato duk da an bi ta ƙofar baya an naɗa shi speaker, Majalisar ta zauna.
majalisar ta zauna lafiya.
Abin da yasa kuma ta zauna lafiya a wannan lokacin shine ba wani wanda ya ɗora shi, baya wa wani aiki, ba wani wanda zai margore ce to na kawo ka ne dan kai min aiki. To shi sa wannan majalisa ta takwas ba ma wai kawai ta riƙa takawa shugaban kasa birki idan zai abubuwa ba, a'a, har suka shige gona da iri ma.
Kwarai da gaske.
Domin akwai lokacin da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya je, suka riƙa mai ihu a ele, har aka ce wani ma ya riƙa hura usur fir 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 fir, ana ce mar ƙarya ake in ya karanto abu. Shugaban kasa fa a majalisu sun haɗu da na majalisa, haɗakan majalisa aka yi wannan.
Haɗakan
To kaga iya taka birki da za a yi wa shugaban kasa an mana. To tun daga nan kowane shugaban kasa ya kudura aniya ba zai ƙara yadda haka ta faru da shi ba.
An ɗau darasi akan na Buhari.
Akan wannan. Saboda haka in ka kula, majalisa ta tara ta Ahmed Lawan, sai da aka tabbata cewa waɗanda aka saka za su yi abin da shugaban ƙasa yake so. Su ma sun faɗa, sun ce su sun zo ne su yi aiki hannu hannu da hannu da fada shugaban ƙasa da ɓangaren zartarwa. To kaga wannan su wasu ɓoye ba dama, kuma haka aka tafi. To wannan ma in ka kula ai haka ne. Shugaban majalisar dattijai an san yadda aka ɗauko shi, shi kuma shugaban majalisar wakilai shi ma an san irin siyasar da aka yi aka fito da shi aka zaba. To kaga wannan shi ke kashe demokradiyya. Dama ita demokradiyya turke uku ne dama, da shi gudanarwa, da shari'a, da su 'yan majalisa. To in ɗaya baya aiki, za a samu rashin tafiya daidai. To a nan kusan duka ukun kowanne ana zargin shi. Shi gudanarwan, ainihin ofishin shugaban kasa da ministocin shi, su ma ana zargin cewa ba daidai suke tafiya ba. Majalisa ba daidai take tafiya ba. Shari'a ta gurɓace. To ina wani irin yanayi za mu samu kanmu a cikin wannan ƙasa da muke ciki?
Subhanallah.
Saboda haka yadda aka lalata abun, waɗannan da ake zargin cewa ba sa ba da gudunmawa, ba sa komai, ba za su iya ba da gudunmawa ba ne. Saboda idan ai mun ga wanda suka ba da gudunmawar, irin su Abdul Ningi, irin su Ndume. Yanzu ga shi mace ma da ba ake kiyayewa a majalisar, sai da aka jefa wata mata a cikin masifa, aka canza mata kujera. Daga baya ma muka ji ashe zancen ya shige na kujera. Babbar magana ce kazama mara daɗi. To kaga idan babu aikin yi dama, to duk irin waɗannan za a yi. Menene aikin nasu dama? Shine Oversight ɗin shine babban aikin da suke yi, banda dokoki da suke yi, akwai sa ido nan da suke yi. To yanzu ka da majalisa tana jira sai daga fadar shugaban kasa an bata To kai da kake majalisar ba za a iya bari ka faɗi abin da ake so a ka faɗa ba, saboda
Abun yi. Saɓanin abin da ake so.
Zai saba da abin da ainihin ake buƙata. To ganin haka, wannan shi ke sa mutane su zama wato redundant, zama to ba amfani a majalisar, saboda ka riga ka san cewa in ka zo ko ba za a saurare ka ba, ko kuma an saurare ka ya zama rikici, ko kuma a saurare ka ba za a yi amfani da abin da ka faɗa ba. To ka ƙarshe sai abu ya lalace.
Na'am, to kana ganin dai su waɗanda ake ta zargin cewa sun je suna ɗumama benci, ba sa ba da wani kudiri, ba sa ba da wani wannan, ba laifin su ba ne, suna da abun faɗin, kawai dai babu daman faɗin ne.
Babu damar faɗi ne. Ai wato abin da ake yi shine, wato akwai wani karin magana, ban sani ba ko a Najeriya ka kirkiro shi na Turanci, aka ce, "If you can't beat them, join them."
Join them.
Eh, wato in babu yadda ka iya, to kai ma sai ka zama irin su.
Ka zama irin su.
To abin da yake faruwa kenan, saboda kaga wanda aka kawo yanzu, mu ɗauki majalisar dattijai, shi Godswill Akpabio ya riƙe majalisar kam kam, kuma yana zazzare ido sosai sosai, baya sakewa a ɗanyi.
Baya ɗaukan wargi.
Baya ɗaukan wargi. To kaga irin wannan yana da wuyar sha'ani. In mutum aka same shi shugaba ne a guri yana zazzare ido, to kin ga abin yana da ban tsoro. Ana ganin kuma an ga abin da ya biyo baya, waɗanda suka yi dan cece kuce ba su amince ba, su ci nasara ba. Kuma kaga ana zargin cewa ana ɗibga kuɗi sosai. Kuma duk lokacin da aka cika mutane kuɗi a aljihu, kashe neman wajen kashewa za su yi. To ana can wajen kashe kuɗin, ba za a samu damar zuwa a yi aiki a majalisa yadda ake buƙata ba, saboda an cika aljihu da kuɗaɗe, za a je can a biya bukatu da kuɗaɗen.
Na'am, to wannan haka yake.
Idan muka duba a labarin nan da ke cewa a sakamako ya nuna cewa a ɗalibai da yawa sun samu maki mai kyau a wato darussa na musamman a shi jarabawar ta WAEC, ya ka kalli wannan labarin?
To kin san ni malamin makaranta ne, kuma gaskiya mun san yadda maki yake. In ana zancen maki a jarabawa, muna kwatantawa da ainihin yadda ɗaliban suka yi karatu, sannan kuma sai ka kwatanta shi da shi ainihin makin da aka samu. To maki irin wannan idan aka same shi, akwai alamar tambaya a cikin shi so da yawa gaskiya. Shi sa zaki ga cewa kamar hukumomin da suke shirya jarabawa su ma suna komawa, zaki ga in suka sami irin wannan, sai ki ga shekara mai zuwa an samu canji sosai. Kuma babban abin da yake faruwa shine a kullum jarabawa taɓarɓarewa take, tana lalacewa. Hanyoyin satar amsa a jarabawa tana yawa fiye da yake zato. Yanzu makarantu da yawa, saboda musamman makarantun na kuɗi na private na sun fi yawa, su kuma ba sa so a ce maka an faɗi.
An faɗi.
Yawwa, saboda sun riga sun karɓi kuɗin iyayen yara. Saboda haka dalilin haka sai su buɗe hanyar da za a buɗe yara ma jarabawa kawai a ɗaga musu kafa su ta cin jarabawa babu kaidi.
ɗaga musu
To wannan gaskiya shine sanadiyar cin jarabawa nan, ba wani dalili ba ne, saboda wannan karan wato an soke wasu jarabobi ma fiye da yadda aka saba a baya, saboda irin wannan badakalar da ta yi fito da yawa a ciki. Amma gaskiya shi wannan cin jarabawar ba wani abun burgewa ba ne.
Amma Honorable, ya kake ganin za wani hanya kake ganin za a bi domin magance irin wannan matsalar, don ya zamanto cewa ana cin jarabawan yadda ya kamata, ba wai ta hanyar satan ansa ko wani abu?
Wato gaskiya al'amarin ya kai inda ya zama abin tsoro a yanzu, saboda abin da ya sa wato hatta iyaye, ba ma malamai kaɗai ba, da su ake taimakawa wajen yin wannan. To kin ga dama asali inda za a fara zancen shine daga tarbiyya ne. To idan tarbiyya ta gurɓace tun daga gida, wanda iyayen shi suka ɗaure mai gindi, kai malami a makaranta me za ka iya yi a kai?
Babu.
Su wannan shine halin da ake ciki. Iyaye za ki ga cewa ai shi sa hukumar jarabawa ta ƙasa ta WAEC bara waccan shekara 2 da suka shige kenan suka sa dokar hana iyaye zuwa wajen jarabawa. Ina jin shekara 2 kenan da sa wannan doka.
Kwarai da gaske.
Saboda rawar da iyaye suke takawa ta kazanta sosai sosai wajen ganin cewa yaran sai sun yi samu wato sa'a jarabawa. Kuma wato wannan shine ainihin gurɓacewar al'umma mafi kokoli, saboda duk al'ummar da ilimin ta ilalace, to gaba ɗaya al'ummar nan ta ɗauko lalacewa ne gaba ɗaya.
Na to baya ga wannan, mu leƙa siyasar Najeriya, inda ake ta kiraye kirayen tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan da ya fito ya tsaya takara, inda ake ganin cewar kuma yana da daman yin haka din. Tuni wani pasto ya ma bayyana cewar ya hango shi Jonathan ɗin, ya nuna masa shi a mafarkinsa, a wato ya hango Jonathan ɗin a Bila. Shin idan har wannan abun ya bayyana kuma shi Jonathan ya karɓi kiraye kirayen sauran al'umma, me za ka iya ce akan haka?
Wato kasan siyasar Najeriya, wai Hausa suna cewa ba a san macito ba sai miya ta kare. Ita haka take, ba ta gajiya da fito da abubuwan ban mamaki, abubuwa wadda ba a zata ba a kullum su suke faruwa. To lallai yadda siyasar ta yi zafi, kuma gaskiya da yake ainihin 'yan takara sun yi karanci, don idan ka duba 'yan takararmu wadda suka yi takara a wancan karan guda huɗu ne, da Kwankwaso, Rabiu Musa Kwankwaso, da Peter Obi, da Atiku Abubakar, da kuma shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. Duk sauran 'yan takarar ba a jin su, ba wai babu ba ne. Akwai jam'iyyu masu ƙarfi kamar su SDP ɗin nan da sauran da wannan ADC ɗin, duk sun fitar da 'yan takara amma ba su kai labari ba. Saboda haka ko a manyan jam'iyyun akwai buƙata a tantance, wato a tace, kada ya zamanto an takaita ainihin 'yan takarar sun yi kaɗan. Idan kika duba yanzu akwai wanda suka fito fiye da wancan karan, akwai irin su Amaechi, akwai irin su Peter Obi, akwai irin su Atiku Abubakar ɗin, akwai su shi Bola Ahmed Tinubu ɗin shi da kanshi da yake shi mai a jam'iyyar APC. Saboda haka fitowar gaggan 'yan siyasa irin wannan a daidai wannan lokacin a wannan ƙasar ba abu ba ne wanda za a iya yarwa. Amma a gaskiya masana sun sha kira cewa ya zama to dai an samu sababbin fuska da za su zo. Shi kaga Jonathan ai ya yi abin da ya shekara, ya yi shekara 2 na cike na tsohon shugaban kasa Umar Musa Yar'adua bayan rasuwar shi, sannan ici zaɓe ya zo ya ƙara yin shekara 4. To tun daga nan ya bayan ya tafi aka ma cire tsammanin ba zai ƙara dawowa ba, don ko kwanaki matar shi ma ta yi magana, Patience Jonathan, ta ce su kada a kira su zancen shugabanci, su suna mara wa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu baya. To kuma jin wannan din kin san cewa lalle wai da walakin gora a miya, tunda kika ji cewa an ce za a to da shi, to tabbas zai fito din. Kuma lalle idan ya fito zai canza salon siyasa yadda take, abubuwan za su canza sosai. Kuma kada ka yi tsammani a PDP kawai abin zai canza, duk jam'iyyar da ya shiga to sai ya shafi duk sauran jam'iyyun su ma, sai al'amarin ya shafe su.
Na'am. To me za ka yi cewa dangane da cewar wani dan arewacin Najeriya ke cewa dukkanin al'amura, dukkanin wato abin da ya kamata Tinubu, dukkanin ka'idodi ya kamata Tinubu ya cancanci ya koma wato a kujerarsa a karo na biyu, musamman ganin cewar yadda ita arewacin Najeriya ta kammala wa'adinta? Shin ƙasar nan batun maganan karɓa karɓa ake ko kuma batun maganan kyakkyawan shugabanci ake?
Wato wannan zancen karɓa karɓa ɗin nan har yanzu dai ya ƙi ya fita ko a kan kare shi a cikin al'amarin zancen siyasar ƙasar nan. Shi da wani al'amari ba ruba inda aka taɓa rubuta shi, ko su PDP da suka kirkiro shi ba rubuta shi suka yi ba, kuma yanzu ya harbi wasu jam'iyyu su ma ya zama to suna ciki. Yanzu kaga ina ruwan jam'iyyar PDP da wannan karɓa karɓa ɗin, tunda su ba APC ba ne? Saboda mai in yanzu jam'iyyar PDP tana da ɗan takara daga arewa sai ga cewa ya fi dacewa, ina ruwansu da arrangement ɗin APC? Haka yanzu ADC, wannan jam'iyya da yanzu aka yi haɗaka da ita, in aka suka ci za su fito da ɗan takararsu daga arewa, ina ruwansu da arrangement ɗin ainihin PDP, tunda dai asalin shi wannan na PDP ne? Sai dai kuma da yake duk in kyau kula, waɗanda yanzu suka watsa a cikin sauran jam'iyyun duka da suna da hannu a cikin waɗannan da duka a dunkule suke a guri ɗaya. Duka dai in ka duba yanzu ba wanda bai taɓa yin wani wata jam'iyya ba tsakanin PDP da APC din da dai sauransu. Saboda haka zaki ga cewa suna wato suna tafiya da shi wannan kudirin ne, yawo suke da shi duk inda suke, ya zama ba ma na wata jam'iyya ɗaya ba ce. Amma dai gaskiyar shi shine ba a cikin constitution ɗin ƙasar nan yake ba, ba wasu ba wanda ya san ma da waye da waye suka zauna suka tsara wannan, su ne kawai suka tsara abin su. Kuma yana da haɗari ga demokradiyya, saboda abin da ya kamata a riƙa duba cancanta ya kamata a riƙa duba farko kafin ɓangare ko addini ko kuma wani zancen kabilanci.
Na to mu kalli wasu al'amura guda biyu zuwa uku na shi shugaban kasa da yake cewa zai gina layin dogo a tsakiyar birnin wato jihar Kano da zai laƙume kusan naira tiriliyan 1 da wasu 'yan ɗigo. Haka kuma akwai labarin da yake cewa akwai yunkurin ni shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu na farfado da masaku daga jihar Kaduna da kuma batutuwa da shin ba a ganin cewar wannan duk al'amura ne wanda ake ganin cewar kamar za a samu matsala da arewacin Najeriya, shine ake ƙoƙarin cewar a ga an yi musu wani abun da zai shawo kansu, tunda mun ga batun magana Akwanga zuwa Plateau zuwa Bauchi zuwa Gombe, Borno, duka waɗannan ayyuka da ana magana za a iya yin su, sannan kuma ga yunkurin kammala wannan aiki daga Abuja zuwa Kaduna.
Wato ka san sha'anin da ɗan siyasa yake tunanin shi, tunda shugabannin namu 'yan siyasa ne. Duk kullum abin da suke dubawa shine ya za a yi ci zaɓe. Duk wani aiki, kai ba ma aiki ba, tun daga zaɓe na shugabanni da ake zaɓa yanzu a ƙasar nan, duk wani wanda kaga an zaɓe shi, an bashi daga minista zuwa abin da ya shafi wani darakta ko wani abu, ana duba wace rawa zai taka wajen yadda za a yi a ci zaɓe da mukamin shi. Saboda haka aiki ma idan kaga an saka shi, za a duba impact ɗin aikin, ƙuri'a nawa zai kawo idan an yi wannan shine. To amma in ka duba ta wani ɓangaren, dama shine moriyar demokradiyya din. Ko ba dan Allah ba a yi muku, saboda an san in ba a yi muku ba, ba za ku biya buƙata ba idan kuka zo. Abin da ake tsoro shine kada ya zamanto na bogi ne, wato za a je a fara aikin, a ba da kuɗi a ware, sai lokacin da aikin zai zo sai zamanto an kau da kai, ba za a yi ba. Nan kuma an riga an sayi wato hankalin mutane, sun yaba, hankalin su ya kwanta. Ka san kwanan nan ana ta koke-koke cewa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya fi mai da hankali a yamma maso
Yamma. Kudu maso yamma.
Kudu maso yamma. Saboda haka Yankin da ya fito, irin ayyuka da aka riƙa yi, aka riƙa jibga su a nan, ya zama to sauran gurare babu.
yankin da ya fito kenan.
To tilas yanzu ya nuna mutane ba haka ba ne, ana raba ayyukan, kowa ma ana so isamu. Yanzu kaga wancan satin aka ware, ina jin wajen ɗaruruwan miliyoyi, biliyoyi na gyaran airport ta Lagos.
Biliyan 713.
To 13. To kaga wannan an samu cece kuce sosai sosai. To saboda haka da yake dama akwai tsarin irin wa'annan abubuwan suna nan ajiye, sai a ɗauko na hukuma ce to ai kuma za a muku. To tabbas za a yi ne ko ba za a yi ba? Wannan shine ainihin abin da za mu zuba ido. Wadda alama dai wannan gwamnatin ta zo tana da sha'awa da niyyar gyara hanyoyi. Akwai alamar haka, saboda hanyoyin da aka saka suna da yawa, kuma ba zai rasa nasaba da zunzurutun kuɗin da aka samu ba, saboda kuɗin raran man nan da aka cire yana nan, an ƙara ranto kuɗaɗe a ƙasashen waje, sannan kuma kuɗin shiga ya ƙara shigowa. Saboda haka 'yan ƙasa don an ce za a musu wannan, wato kamar tukuici za a ba su a cikin abubuwan da yake hannun ƙasa yanzu. Saboda haka su buƙaci ma abin da ya fi haka, saboda ƙasar tana da kuɗi yanzu ba na wasa ba.
Na'am, to Amina, ina ga ka damu dubi wani labari ɗaya daga cikin labaranki, alabashi idan muka tashi mu dubi wani ɗaya daga cikin labaranki, kana sai mu je mu hutu rabin lokaci.
To Honorable, me za ka iya cewa game da labarin nan da jaridar Daily Trust ta wallafa na cewa babu sulhu tsakanin 'yan ta'adda da sojoji?
Wato shi zancen ta'addanci a Najeriya kullum sake ɗaukar kama ike yi, ba shi da wata fuska guda ɗaya da za a iya ayyana a ce a'a ga ta yadda take, saboda yanayi ne yake canzawa, kuma in yanayi ya canza, duk mai neman biyan buƙata dole yi wato karkata zuwa ga yanayin da aka canza. An samu lokuta da za a ce ba za a yi sulhu ba, amma an samu lokutan da sulhun dole a yi su. Amma magana ta gaskiya shine sojoji su sun daɗe da faɗa cewa suna da hanyoyi guda biyu, da kinetic da non kinetic. Kinetic din shine wanda suke sa ƙarfi suna yi, non kinetic din shine kuma na wato yarjejeniya da sa ido da abin aikin leƙen asiri da abin da ya kama da wannan. To a cikin wannan kin ga sun nuna cewa lallai akwai buƙatar a wato samu fahimtar juna tsakanin mutane, wato da mazauna gurin da su ainihin wanda ake rikicin da su. Har a Christopher Musa, shugaban hukumar 'yan sanda, yake cewa a sojoji, yake cewa shin kashi 100, kashi 50 shine iya abin da za su iya yi, kashi 50 ya ta'allaka da al'umma, su za su iya maganin wannan. In ko haka ne, su al'umma ai sun daɗe suna wato Sasantawa da Yan bindiga.
Ba da gudunmawa. 'Yan bindiga.
Su suke biyan su haraji, duk inda ke gani suna biyan haraji kafin su je gona.
Kawo ku ai wannan sasanci.
Sasanci ne. Saboda haka idan hukuma ma ba ta yi ba, su al'umma dole su yi saboda su zauna lafiya. Su suke zaune da waɗannan 'yan ta'addan. Saboda haka an san cewa 'yan ta'addan nan ba su da amana, an sha yin sasanci da su su warware, amma wannan ba zai hana a ci gaba da sasancin da su ba. Ko da sasancin da su irin yadda su ma suke yi din, a yi sasancin da su, ko da a zuci ba a yi niyya wato ainihin ko da niyyar cewa in sun warware a warware, amma ba a cewa ba za a yi sasanci gaba ɗaya ba. Shi ba a taɓa yin rikici an warware da faɗa a ce da ana aka ƙare ba. Ko da an yi yaƙin ƙarshe, sai an zo an zauna daga baya, an koma kan tebur, an kuma ƙara tantance ya za a yi a yi managing nasarar da aka yi.
To ina ganin Amina, sai mu je mu numfasa, da zarar mun dawo kuma shirin sai ya daura.
To.
To masu kallon mu, shirin sharhin jaridu kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. A kun ji dai yadda a babban bakon namu ya mana sharhi da fashin baki akan labaran da muka karanto yau. To a daidai wannan lokaci za mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci, wanda idan mun tashi dawowa za mu ba ku damar shigowa cikin shirin domin ku tofa albarkacin bakin ku. Dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu Suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na waƙe tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wadda ake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun ji yadda muka karanta muku wasu kanin labarai, kana Dr. Babaji Baban Gidan da kasance bako a cikin shirin ya mana fashin baki. An ga lambar wayar na akwatin talabijin ɗinku, za ku yi kiran mu domin shigowa cikin shirin ku ba da taku gudunmawar dangane da abubuwan da muke tattaunawa kai. A Dakta, barkamu da dawowa.
Barka da
Tamina, barkamu da dawowa.
Barkamu da dawowa.
Barka da
Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam, barka da aiki.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Buhari mai shago in sha ruwa.
To menene gudunmawar ka a cikin shirin?
Zan magana kan da ce mana tabbata kai guduri a majalisa.
Na'am.
Jama'a na wanda an gudu tare an riƙa ɗaukar majalisu masu nagarta da ya ma yan nawa kujera ne kawai. Ba kana da fatar lokacin da ba har iya mulki yadda ya yi kwata majalisa kowanne da yankin ya ji ƙorafin al'umma shi, idan haka za a yi zama ya je ya kai kuduri.
Na'am.
Suka kiya. Aka ci majalisa ba zama za a yi ba, kawai ya zo gida yankin. In a hukuncin al'ummar shi in ya sa kai majalisa a majalisar jama'a shi.
Na'am.
Domin na wata mala tana ayyukan shekara 2 har wata ganin ya zo yankin ce ya zo ko godiya ko wani ƙulli ko nawa ne ba. Na mana daura zuwa. Kuma zan ba da shawara ta marfata a lokacin kana Liberty.
Ni dan?
Eh, ko ba kai ne ba?
Ha, ne ban yi ta aiki a Liberty ba.
Ok, to zan ce kai muna ba mu dama mu aka sako ta WhatsApp.
Eh, kuna iya tura saƙon akan wannan lambar da take akwatin.
Za a karanta ne ta mayo?
Eh, ana iya karantawa.
Ya zama sai kama kai ɗan ya samu a kai ɗaya.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah. Hajji Abdul Fatah, barka da safiya.
To barkan ka dai Habu ga kantin sauƙi.
Ina bakonka barka da zuwa, Allah ta samu
To amin, yana amsawa.
Wata kan ni ma zan je dai kai tsaye akan maganar matsalar tsaro ɗin nan da ake cewa a sasanci da 'yan ta'adda. To ni gaskiya ba na goyon bayan sasanci, ba zo inda za a sasanci ba, a zo inda za a sasanci ba. Hatta su waɗanda suke yan karan kaɗan miya, su waɗannan malamai da suke cewa a sasanci ta kan abin da ke faruwa a ƙasar nan. Hidimar tsaron nan ta wuce dukkanin sanin waɗanda suke daga nesa suke hango abubuwan da suke faruwa. In ita gwamnatin nan fa ta san fa yadda za a kawo ƙarshen wannan ta'addancin da ake fama da shi fa a yankunan nan gabaki ɗaya.
Abdul Fatah, ina mai rantse maka da girman Allah cewa in a gwamnatin tarayya a yau ɗin nan gwamnatin jihar suka so su kawo ƙarshen tsaron nan a wata guda, wallahi mutanen nan sai an shafe su an ƙare da ɗaya. Kuma an san mutanen nan, an san inda suke. Saboda haka matsalar tsaro ba a so ne a kawo ƙarshen ta kawai mu arewacin Najeriya ne da muke haihuwa kamar ɓeraye ake so a rage yawan shi ne kaɗai wannan dalilin da nake gaya maka. Amma kullum kwanan duniya 'yan ta'addan nan ana ganin su da bindigogin su, kuma kowa ya san inda suke, ba ma sai an je da nisa ba. Ina mai rantse maka da Allah, in an so a kawo ƙarshen su, za a kawo ƙarshen su. Nin menene mutane suna kashe mana iyaye, suna kashe mu, sun fartake mu, sun sa ban zama 'yan gudun hijira, amma a ce gwamnati suna kallo amma ba za su magance mana matsalar mu da damun mu ba. Kullum sai a ce za a sasanci. Duk lokacin da aka ce za a sasanci, to an zalunci wani ne an danna wani. Inda ma a ce sasancin da za a yi, za a yi shi ne na tsakani ga Allah, to babu komai ko da an zalunce mutum. To amma sasancin da ake yi, ko da an zo an yi shi, za ga kuma an zo ana ƙara kashe mu, ana ƙara kashe mu. To da menene talaka zai ji? Saboda ni kiran nake talaka a nan gun, ya kamata duk lokacin da zai zaɓe ya tsaya ya zaɓi abin da zai fidda shi zai wuta. Kuma ina mai rantse maka da Allah, wannan gwamnatin in dai haka ta kawo ƙarshen wannan tsaron ba, to mu dai mutanen jihar Katsina ba mu ba wannan gwamnatin tarayya din kwata kwata ba za ta ba. Allah Ubangiji mu Allah ya kawo mana shugabanni na gari wanda za su taimake mu, albarkace mu, a ga ku tashi lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin wa alaikum wassalam. Alhaji Abdul Fattah, Malama Amina da kuma Dakta, kai tsaye kuna tare da SMD daga jihar Lagos.
To SMD, barka da wannan lokaci.
Yawa, barka ka dai. Dakta, Allah ya saka da alheri da irin wannan Kuma muna ma addu'ar Allah Ubangiji ya mai da kai gida lafiya.
Amin, amin.
Allah ya baka ikon ɗorawa fiye da abin da ake yi yanzu.
Amin.
Abdul Fattah, bari mu kalli, duk da ba ku tattauna shi ba, amma dai yana cikin headline, maganar ambaliyar ruwa da ake hasashe jihohi 15 a Najeriya. Kuma idan ka lura za ka ga duk daga arewa maso yamma, arewa ta tsakiya, duk sun zama involved a ciki. To abin da ya kamata a mai da hankali, kafin ita ambaliyar ruwa ba iya asarar wai wurare take ba ko dukiya, hatta ma yaɗuwa ta cututtuka suna iya aukuwa. To kaga wannan babban tashin hankali ne matuƙa gaya. Dole sai an samu wato yunkuri na daga al'umma, abin da aka fi sani communal effort, domin kare aukuwar haka din da abin da ya kamata haka. Wannan akwai tashin hankali matuƙa gaya ƙwarai da gaske. Muna fatan za a haɗa ƙarfi da ƙarfe daƙile aukuwar abin. Idan Allah ya kawo, babu wanda ya isa ya hana. To amma dai idan aka ɗauki matakai, za a rage aukuwar irin wato ƙalubalen da hakan zai haifar. Wannan yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Ba wai an faɗa ba kuma al'umma su koma su ja baya har sai abin ya faru kuma a fara neman ya za a yi. Wannan yana da matsala ƙwarai da gaske. Ya kamata a ce a wannan kadamin mun koyi ba da gudunmawa a tsakaninmu a matsayinmu na al'umma, a maimakon sai mun jira gwamnati ta shigo ciki ta yi abin da akwai abubuwan da mu al'umma za mu iya yi kafin gwamnatin ta kalla ta zo ita ma ta sa abin da ya kasa. Wannan zai taimaka ƙwarai da gaske. Sai maganar wato majalisa, wato gaskiya ya san Najeriya sai an yi aiki tukuru, musamman wajen wayar da kan masu zaɓe. Yanzu lokaci ya yi a ce an tashi daga kan alƙawarurrukan zaɓe. Wala Allah yanzu al'umma su yi yunƙuri da dukkan yankunan su da duk inda professional suke a kowanne angle, a dinga wato yarjejeniyar zaɓe, yarjejeniyar zaɓe. Domin in ba haka ba, me yasa ɗan majalisa zai ajiye aikin shi da doka ta ɗaura musu alhaki? Akwai kwaskwararren kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999, sashi na 88 da sashi na 89, duk ya ɗaura musu alhakin sanya idanu akan ayyuka da ma kuma tsari na bincike da kuma sawa a yi binciken da abin da ya kama da haka, musamman akan al'amuran da suka shafi gwamnati da kuma abin da ya ci karo da rashin bin doka da oda da ma sarrafi da kuɗin ƙasa da abin da ya kama da haka. Me yasa ba sa yi abin da ake kira wato a executive dominance? Shine kamar yadda dakta ya ba da misali da abin da ya faru da majalisa ta takwas. An sami ƙarancin wannan executive dominance din a lokacin da ake zaɓen principal officer na majalisa. Wannan kuma ya taimaka majalisa ta takwas, sabanin kuma abin da aka samu yanzu. Kafin gwamnatin ta wanzu, lokacin da ake yunkurin zaɓen shugaban majalisar wakilai, ai an ga wani yunkuri na jam'iyyun adawa kamar da gaske suke yi.
Amma wancan abun na farko, executive dominance, sai mamaye su, sai aka zo aka yi abin da aka yi. Sannan kuma akwai rashin cancanta, akwai kuma wato hanci da rashawa yana tasiri, wanda ke majalisa ita ce jigo makogwaro na gudanar da gwamnati a demokradiyyance. Babu lokaci, amma dai muna fatan za mu hankaltu, musamman mu masu zaɓe, mu dinga kuma yin abin da ya dace domin tsarin gina ƙasa. Sai kuma SMD daga jihar Lagos na da fatan alheri, a koma gida lafiya.
To muna godiya SMD. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. To muke tare kuma daga ina?
Daga Kano, Sumaila Local.
Menene gudunmawar ka a cikin shirin?
Gudunmawa ta a wata na daɗe ina neman ku ban same ku ba, ina muku fatan alkhairi. Amma na biyu, magana ta ita ce, wai yaran da suka ci gasan nan su ba 'yan Najeriya ba ne? Ya nuna ma yana nuna cewar ana nuna mana bambanci a na wariya, su ba za a kawo su a tabbatar da cewar an yi murna da abin da suka yi ba. Shine ainihin tsokaci na.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da muke tare daga ina?
Tare da Malam Muhammad Katsina.
To Malam Muhammadu, menene gudunmawar ka a cikin shirin?
Da fatan kuna lafiya, ina babban bako barka da zuwa.
To yana amsawa.
Da Allah ina so babban bako ya dan sharhi game da JAMB ɗin nan. Saboda yaran mu sun ɗan fara hakura da sha'awar yin JAMB. Ko da mutum ya yi ta, sai ka ga ko su kada shi Ingilishi ko su kada shi ma. Saboda za ka ga yaro an samu kamar yaro 20 ko 30 yana da wahala. Duk za ka ga ya canya kwasa-kwasan duka. Amma wajen Ingilishi ko maths ya kasa kada. Har yaran mu sun fara ko ka ce ma yaro ya je ya abin nan waye su ce ko yaro na san ya je ya dafa ya ce mai waye ka ya ce ai baba wannan sai su kada ka ko Ingilishi ko ba ita da za ka yi, amma sai ka zo ga Ingilishi ko ga maths sai su kada. To za ka iya tara yaro fiye da 20 yana da irin wannan kisa-kisa.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske.
Sai na biyu, maganar bandit da ake. Ni inda zan ba da shawara, wallahi kuɗin da ake kashe a sai bindiga a yi ne a ba da su ga duka daɗin.
To muna godiya, ana ta samun matsalar sadarwa ne, ba ma jin kama sosai.
To ni ina
Eh to ai matsalar sadarwa kenan, kai kan zaka ji mu kuma muna ta jin kara ne a nan wajen. Wanda haka yake, masu kallon mu, shirin na shirin jaridu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Ga lambar na kakwatan talabijin ɗin ko kuna ya shiga cikin shirin kai tsaye don ba da taku gudumar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke tare kuma daga ina?
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kana magana da Mustapha daga nan Wumba Afo Wumba.
To menene gudumar ka a cikin shirin?
Na'am, a gaskiya da farko dai ina muku fatan alkhairi.
Muna amsa.
Wanda yake shine magana shine samuna da ku na farko. Sannan kiran da zan yi ga su al'ummarmu na arewa su gane cewar wannan maganganu da suke yi na kaman nuna wariya da shi mai girma shugaban ƙasa yake wa al'ummar yankin arewa. To ya kamata dai kowa ya farka domin a wayar da mutanenmu na arewa, a wayar da su domin gane cewar ba to ga inda ga fa inda ya dosa, dama ba zai mana ba. Mu muna da yakinin cewar dama wariya kamar an yi ta ne. To amma hakikanin gaskiya mutanen karkara a wayar da su domin su gane in zaɓe ya zo, in Allah ya kai mu lokaci, to hakikanin gaskiya a canza. Kuma shugabanninmu da suke ta yin haɗakar jam'iyyu, to yana da kyau su canza tsari, su tsaya su cire son zuciya tukunna. Idan mulki ya samu, duk abin da za su Sai a san me za a yi a gyara, amma a tsaya a cire son zuciya, a fidda tsari mai kyau, shugabanni su fito domin a samu a karɓi wannan gwamnati. Amma in ba haka ba, wariya in dai wariya ce a kiwa yankin arewa, a ta nuna abubuwa, wannan ba yanzu ma aka fara. Idan ma ba ma fatan ma gaba ma dama ya maimaita, domin magana ta gaskiya, abinda za a iya gani a gaba zai wuce haka.
To, muna godiya ƙwarai da gaske.
Yawwa, to masha Allah.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Barka ka dai, sunana Hamza Luwan daga nan Karo, Abuja.
To, ina gudunmawarka a cikin shirin?
Na ma babban baki barka da isowa.
To, yana amsawa.
Duk da yanzu aka kawo ta na dan kunna tibin, ban samu kanun labarai sosai ba.
To, muna godiya tare da fatan za ka tara da mu domin muna ƙoƙarin tattare namu ina mu nema mu yi gaba.
To, kafin ku tattare, na dan tsinci dan wani abu kaɗan daga cikin mai bayani na ƙarshe.
Na'am.
Akan batu ne wanda yake yi kamar na yadda ake gudu ko ake nuna cewar maganar tafiyar Tinubu. Gaskiya a Najeriya mu dai yanzu abin da za mu yi sai dai mu ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya tallafa mana.
Amin.
Domin mun shiga wani hali wanda babu abin da za mu iya sai dai addu'a. Idan ka kalli shugabanni yanzu, babu tausayin talakoki a zuciyarsu. Talakoki kuma babu abun da suka sa a zuciyarsu sai zagin shugabanninsu. To, idan ka kalli yadda ake tafiya kuma a cikin maganganu, al'amura na tsaro yanzu babu a Najeriya. Kuma shugabannin nan da ake magana, idan ka kalla ana ce wasu sun buɗe sabon jam'iyya, wasu za su shigo, duka the same dai shugabannin ne waɗanda su suke jagora, su ne suke. Idan ka kalli mutanen da suka fita daga PDP, su ne suka dawo APC. Waɗanda suke APC nan da ba a yi da su ba, ba su ji daɗi ba, su ne suka fita kuma suna neman su koma wani fati. The same mutane ne dai dukkansu suke wannan kewaye a tsakaninmu, wanda kuma mu ƙarfinmu bai taso ya kai ga nasu ba, ballantana ce za a iya da su. To, wayannan bayan Allah sai dai mu dangana su, mu bar su da Allah, kuma Allah ya yi mana mafita a tsakaninmu da su.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske.
Wa barakatuh.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi. Wannan shine mai kira na ƙarshe.
A yi haƙuri dai, Malam Muhammadu ne ya dawo.
To, barka da kai ne mai kira na ƙarshe, tare da fatan zaka takaita.
To, dama abin da nake cewa, magana waye ne nake cewa yaran mu a sun fara, in ka ce mai za ka biya ma yaro ne ko waye, sai ce a biya mai ne waye, ko ka zo za ka ci sai a baka Ingilishi a hana kama duk sauran subject din za ka ci, amma sai ka ga a Ingilishi ko cikin biyun nan sai sun kada mutum guda. Za ka ga yaro kamar 20 duk suna da irin wannan ɗin, amma za ka ga wanda zai iya cin Ingilishi da maths bai wuce mutum uku ba ko biyu. Sai kuma na magana bandit, na ce me zai hana duk kuɗin da ake kashiya ga kamfanoni na irin su Bega, irin su Proni, a ba su su tsara dajijjikan na ai sai da daji dan bandit ke lafiya, a raba mutane su noma wurin.
Na to muna godiya ƙwarai da gaske, Malam Muhammadu, ka kwararo bayanai, kai kuma gashi lokaci yayi, domin mun tsinci maganganun da ka faɗa din kuma ba ya ji ka insha Allah rabbi. To a masu kallon mu, saboda lokaci za mu dasa aya nan, za mu ba bakon mu dama domin ya yi mana tsokaci akan wasu kira-kira cikin lokutan da suka riga na. A dakta, ka ji wasu daga cikin kira-kira da aka yi.
Haka ne, akwai zancen jarabawa nan na JAMB ɗin nan da aka yi. Wato kaga hukumar gudanar da jarabawa ta bai ɗaya ita ce ta JAMB ɗin nan, an ta yi aiki sosai a baya, amma kuma kamar da malamai suke faɗa, masana suna ganin cewa akwai ma buƙatar yanzu ta huta ta kau, saboda babu buƙatar ta yanzu. In baka manta ba, a baya akwai lokacin da ya zamanto ma bayan kai JAMB ɗin, duk jami'ar da zaka shiga ita ma za ta yi ma ta jarabawar, sannan idan ka ci sannan ka a ɗauke ka a karatu. Wannan abubuwa da suka zamanto ana wato faɗin tashi a ta yin jarabawa wannan bayan wannan, in ka duba yadda ake karatu a ƙasashe da suka ci gaba a duniya, ba haka ake yi ba. Wato ya kamata a ƙara getta ainihin manhajar wato karatu a ƙasar nan. Wannan harka da muke yi ta wannan fuskar mun daɗe muna yi, kuma gaskiya kamata a ƙara waiwayar ta, a duba ga akwai gyaran da za a yi mata, a yi mata. Amma ni ina da ra'ayin cewa ma ba a buƙatar JAMB a yanzu. Wannan kenan. Sannan Malam Muhammad ya yi magana a ƙarshe bayan ya dawo zancen cewa dai ana faɗuwa jarabawan nan, ana faɗuwa jarabawa.
Wato abu ne yake faruwa ta fuskoki guda biyu, da fuskokin ainihin su masu shirya jarabawa da kuma fuskar ainihin su kuma masu shirya ɗaliban da suke jarabawar. Ɗaliban nan yawanci ba a musu kyakkyawan shiri, wato ba sa samun kyakkyawar koyarwa da horarwa kafin su zo su yi wannan jarabawa, saboda babu ainihin wato malaman ingantattu da makarantun ingantattu. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake sa ake faɗuwa wannan jarabawa. Amma kamar yadda na faɗa, a matsayin malamin makaranta na san cewa in aka horar da yaran, aka ba su ainihin karatun da ake buƙata, wannan jarabawa da ake daidai take da su ci jarabawa daidai gwargwado kamar yadda ake a shekarun baya.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. Amina, gare ki.
To masu kallon mu, a daidai wannan lokaci za mu naɗi tabarman shirin, sai kuma goben Allah ya kai, tare da ni Amina Adam.
Wani haka yake, masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ga ƙarshen shirin namu na yau. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fatah sannan na jagoranci shirin. Muna kare kira gare ku a duk inda kuke a faɗin duniya, kuna iya tuntuɓar mu domin yin hira da ku a kai tsaye. Duk inda kake za mu iya yin hira da kai daga nan ɗakin watsa shirye-shirye mu da ke nan birnin tarayya Abuja. Idan kai mazaunin Zamfara ne ko Lagos ne ko Katsina ko Sokoto ko Maiduguri ko Gombe ko Adamawa ko Borno, ko ina kake, in dai har kana da buƙatar mu tattauna da kai, za mu tattauna da kai idan muka bi dukkanin wasu ƙa'idodi. Sannan kuma kuna iya tallata hajar ku a daidai wannan lokaci, domin a yanzu muna da mabiya masu yawan gaske wanda suke kallon wannan musamman a shafukan na sadarwa na zamani. Tare da fatan za ku da kasancewa da mu, tare da ku da kuka ba da guduma na kiraye-kiraye, muna ba ku haƙuri na takaita ɗaukan kiraye-kiraye saboda hali na lokaci. Sai kuma bakon namu Dr. Babaji Babangida, wanda yake malamin jami'a ne kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Mal Umar Mamir Gombe, wanda yake ziyarar aiki na kwana 2 a jihar Kebbi a daidai wannan lokaci. Nake mana fatan mu kasance cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.